Alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin tashar mu mai farin jini ta Husairfati Hausa TV. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Auren Fansa, wacce Ni'imar Suleiman ta rubuta, wacce kuka fi sani da Namsi Love. Ni Umma Arfat nake gabatar muku. Boyayyen ajiyar zuciya Yahimo ya sauke ba tare da ya bari ya bayyana ba. Daddaɗan ƙamshin turaren sa ya daki hancinta, ga wani irin iska mai daɗi da ke fita da bakinsa. Taɓa baki ta tana karkaɗa harshensa saboda azabar da yake bata. Lallai gayen nan hancinsa na son ƙamshi. Sai faɗin rai, sai kuma ta sama da fuskar ta zuwa daidai tasa, tana jin yadda numfashinsa ke fita cike da natsuwa, ga iskar da ke fitar daga bakinsa. Ɗan buɗe bakinta ta yi, iskar ta daki harshenta, sai ta ji zugin ya ragu, wani sanyi na ta fara ji yana ratsa harshenta. Rintsa idanunta ta yi tana kwaɓa fuska tare da sakin kuka saboda wani kalar raɗaɗin da yake mata. Ganin bakin Yahimo a ɗan buɗe ya sa a hankali kamar mai tsoro, ba tare da tunanin wani abu ko sanin mahimmancin abun ba. Ko sanin mahimmancin abun ba take ta ɗaura bakinta a saman nasa tare da zura harshenta cikin bakinsa. Wata lafiyayyar ajiyar zuciya ya sauke saboda sanyin da ya ratsa harshensa. Ya Himo kan mutuwar tsaye yayi, a ransa yake faɗin, "Shegiya da fuska kamar tusa. Kamar an sulala kazar bature, yarinya ƙarama ta san ta sa bakinta a na wani. Ta sa bakinta a na wani." Datsa bakinsa ya yi da harshenta a ciki. Moha ta shiga zara ido sosai, zafin ya ƙaru saboda wajen ciwon ya datse. Da sauri ta ƙanƙame sa tana sakin kuka. Fararen idanunsa ya buɗe kafin a hankali ya danna lambar da ke falon. Haske ya bayyana, idanunta ƙuri a kansa, fuskar ta ya shiga ƙare ma kallo. Ganin yadda ta yi jajawur sai zufa take haɗawa, a nan take ya fahimci azabar da take sha. Bakinsa ya buɗe da sauri, ta zama harshenta tana fito da shi tare da fifitawa da hannunta. Duk abin da take kuka take mara sauti, hawaye na sharara a idanunta. Narkakken idanunsa ya sauke a kanta na wani lokaci kafin ya sanya hannunsa, tattausan hannunsa ya juyo fuskarta gare sa. Matsawa ya sosai kamar zai haɗa fuskarsu. Tana shirin yin kuka ya sa hannu ya buɗe bakin can ƙasan maƙoshi ya ce, "Shiru don ubanki." Jin muryarsa a kaushashe ya sa ta yi shiru tana zubar da hawaye. Kamar ba zai mata magana ba, sai kuma ya ware baki ya ce, "Me?" Da hannu ta nuna masa tsinin harshenta wanda ya ja, tana shashshekar kuka ta ce, "Tea ya ƙona min baki." Fesa da iska ya kawai ya ce yana ƙarewa wajen kallo. Sosai fatar wajen ta cire kuma wajen ya yi ja. A kasalance ya ce, "Kina son in hura miki kenan?" Kai ta ɗaga masa, baki ya taɓe ya sanya hannunsa ya gyara mata zama sosai a saman ƙirjinsa kafin ya daidaita setin fuskarta, kana ya ce, "Mu ga wurin, mu ga." Ya faɗa yana tattare mata gashin kanta, harshen ta fito da shi. Ganin haka ya sa ya ja idanunsa ya rufe, yana ware bakinsa. Harshen ɗinta ya faɗa cikin bakinsa. Ƙamshin strawberry ya daki hancinta, ta yi saurin kallon bakinsa tana take normal bakin nasa yake, sai miyau da ya jiƙa leɓɓansa. A hankali ya haɗa bakinsu, kana ya ɗora tsinin harshensa saman nata kafin ya sa leɓɓansa ya kama wajen. Cikin natsuwa ya fara hura mata iska a wajen. Ajiyar zuciya ta fara saukewa tana ɗan ƙanƙame sa. Za ta iya cewa rabon da su yi very close da Yahimo ya ta manta. Tun tana yarinya ba shiri suke ba, tunda yanzu ma yarinyar ce ita. A hankali Yahimo ya dinga hura mata iskan, ganin har ta samu sassauci ya sa ya tsaya yana fesar da numfashi. Still idanunsa a rufe yake. Harshen ta ɗin ya bari cikin nasa yana ciki yana jin bacci na fusgarsa. Moha ji ta yi zafin ya dawo cikin baccinta, ta buɗe baki za ta yi kuka, ya saurin cafkar harshenta ya fara wani irin tsotsa daidai wajen wanda shi kansa bai san yayi ba.
Bacci ne sosai a idanunsa. Tsit ta yi tana mai da idanunta ta rufe, haka a haka bacci ya ɗauke ta. Kiran sallan farko na asuba Yahimo ya buɗe idanunsa da sauri ya ƙarasa buɗe su saboda ganin Moha maƙale a jikinsa da manna bakinsa a ƙirjinsa, bakinta a ƙirjinsa, kuma ya kifa kansa a wuyanta. Miƙewa ya da ita a jikinsa yana ja tsaki. Ya tashi ya sake ta a ƙasa, yana ji ta sanya ihu, ko ta kanta bai yi ba ya shiga part ɗinsa yana ɗan haɗa hanya. Sam bai san yaya aka yi har ya sake wa wannan yarinya ta raina sa haka ba. Tsaki ya ƙara ja a ransa yake faɗin, da ido kamar mujiya. Bedroom ɗinsa ya faɗa ya sakar wa kansa shower. Sannan ya ɗaura alwala tare da zura wata farar jallabiya mai taushi. Part ɗin umminsa ya nufa, yana zuwa ya same ta saman dadduma. Daga nan ya shiga part ɗin Anty Mira da Anty Suwaiba, ya ga su ma sun tashi. Kai tsaye masallaci ya nufa, ana idar da sallah ya dawo gida saboda mai zai motsa jiki. Har ya shiga ɓangarensa sai ya dawo da baya ya nufi part ɗin nata don inda su Shona suke kwana. Zaune ya same su suna azkar, idanunsa ya shiga juya ya ga bai ganta ba. Kamar Shona ta shiga ransa ta ce, "Morning Yahimo." Moha ta ƙi tashi, shigewa ya ciki ba tare da ya amsa gaisuwar Shona ba. Ta yi ɗaiɗai a saman bed tana sharar bacci. Ɗauke kai ya yi, kana ya nufi wurin fridge. Gorar ruwa mai sanyi ya sakar mata a jiki. Wata ajiyar zuciya ta sauke tare da hantsilawa gefe. Ta buɗe baki za ta ihu, ganinsa tsaye a kanta ya sa ta kumbura fuska. Miƙewa ta yi ta nufi bedroom, bathroom. A fili ya ce, "Da jiki kamar ganye." Murguɗa masa baki ta yi ta ce, "Eh ɗin, kai kuma kullum ƙara baƙi kake yi." Hannu ya miƙa zai riƙe ta, ta kurma ihu tana shigewa cikin bathroom ɗin. Abban Aryam kasa bacci yayi tun da daren ya faɗa wa Aryam, har yanzu Aryam ya kasa cewa komai, da idanu kawai yake kallon mahaifinsa. So yake ya ji wacce Moha ɗin ce ta rasu domin ya kasa fahimtar komai. Lokacin da labari ya je wa su Yahimo, Ummi ɗan ƙaramin hauka ta kusa yi. Yahimo sam baka gane halin da ya shiga. Moha, Hanna, Shona sun ci kuka kamar me. Baffa addu'a kawai yake, Yahimo banda sakin ajiyar zuciya da fesar da numfashi babu abin da yake, da kansa ya sanya Safa a kabari. A lokacin Aryam ya sanya kuka yana jin kamar ya bi ta. Da ƙyar aka janye shi. Lokacin da Mana ta ji rasuwar sosai ta girgiza, don haka ta shirya zuwa wajen Ummi ta'aziyya. Har zuwa sati guda ko Ummi bata sanya Yahimo a idanunta ba. Ba ta sanin inda yake bare ta san halin da yake ciki. Ita kanta ta rame, sai wani iri rasuwar autarta Safa ya girgiza ta. Yanzu ba ta da wanda ya wuce Yahimo, shi kawai take kalla ta ji daɗi. Har lokacin kuma ba su san dalilin rasuwar Safa ba saboda wani bincike aka yi akan gawar ba. Bayan kwana 40, Baffa na zaune a ɗakinsa yana cin zogale, sai Moha da ke kusa da shi tana kuka. "Allah Baffa, bana son boarding school ɗin nan, don Allah ka yi wa Yahimo magana ya bar ni a nan. Sai yayi Umar ya kai ni day school tun da ya dawo." Shona dariya kawai take tana so ta ji me Baffa zai ce mata. Sai da ya kammala cin zogalen kafin ya ce, "Matan nan na baki shawara, za ki ɗauka?" Kai ta ɗaga kana tana kwance saman cinyoyinsa ya ce, "Ki kwantar da hankalinki. Ki je gidan Ruma ki sami yayan naki. A nitse ki faɗa masa ra'ayinki. Kin ga idan kika yi hakan zai fi fahimtar ki. Amma ni bana da iko akan haka. Kin san fa Ibrahim Khalil kaifi guda ne, yanzu ni ma zai fara fushi da ni domin rabon da na gan shi har na manta." Shiru Moha ta yi, ta ma rasa me za ta yi. Har ga Allah ba ta ko ƙaunar Yahimo, ta tsane sa, tsana kuma mai yawa. Baki ta buɗe za ta yi magana ta ji sallamar ya Umar, da sauri ta tashi tana ihu tuna hular kanta ya zame, gashinta ya sauka a kafaɗunta. Ya Umar ita kawai yake son gani, don ya yi missing ɗinta a lot. Tunda ta fito yake kallonta, musamman da ya ga ta ƙara girma, ƙirar jikinta sun fara bayyana a fili.
Tana ganinsa ta nufi inda yake, za ta faɗa jikinsa tana ihu. Da sauri Yahimo da ke tsaye a bayan Yayi Umar ya juya tare da ficewa daga gidan baki ɗaya. Bata ƙarasa inda yake ba ta yi saurin kaucewa, ya yi saurin kaucewa yana girgiza mata kai tare da sakar mata murmushi. Maraice fuska ta yi za ta yi kuka, ya yi saurin riƙe hannunta yana faɗin, "Sorry abar ƙauna. Abar ƙaunata, kin ga kin zama big girl, idan kika rungumo ni ai sai a samu matsala." Ita bata gane karatun nasa ba. "Welcome ya Umar, wallahi na yi missing naka." Tana nufar ɗakin Baffa yana faɗin, "Ni ma na yi kewarki sosai abar ƙauna." Ya Umar fari ne ta saɓanin Yayi Himo wanda yake baƙi irin asalin baƙaƙen nan. Amma duk kallo guda za ka yi masa kasan 'yan uwa ne. Zama Yayi Umar ya yi dab da Baffa, idanunsa akan Moha wacce girmanta yake bashi mamaki. Ya ce, "Baffa, na same ku lafiya?" Baffa da ke kallon su yake kallon Moha ya ga yadda take farin ciki, don rabansa da ya ga tana cikin farin ciki har ya manta. Hakan ya sa yake sha'awar wani abu a ransa. "Umaru, ka iso lafiya? Ya garin Turawa?" Moha ta taɓa fuska ta ce, "Haba Baffa, ya za ka ɓata masa suna?" Ya Umar suna ya ce, "Alhamdulillah, ɗan tsoho mai ran ƙarfe." Shona ta ce, "Ya Umar, sannu da zuwa." Kallon ta ya ce, "A'a Indo, ya kike, ina Hanna?" Taɓa baki Moha ta yi ta ce, "Ya Umar, ban san me na mata ba. Ko inda nake ba ta zama, ko magana ne mata ba ta amsawa, shi yasa ni ma na rabo da ita." Ya Umar ya ce, "Are you sure baki mata komai ba?" Kai ta ɗaga masa ta ce, "Okay." Ya ce, "Okay, bara Shona." Shona ta ce tana ɗakin Inna. Kafin ya yi magana an buɗe labulen ɗakin an shigo. Daddaɗan ƙamshinsa ne ya kawo wa hancinsu ziyara. Da sauri ta haɗa fuska tana turo baki gaba. Cikin ƙaramin lokaci fara'ar fuskarta ya ɗauke. Yana sanye ne da royal blue suit wacce ta fito da zallar kyansa, ta haska baƙar fatarsa. Idanunsa ɗan lumshe ya je ya tsaya yana cije lips ɗinsa. Ganin haka ya sa Baffa faɗin, "Ibrahim Khalil, mutanen sun motso kenan." Ko buɗe ido bai yi ba bare ya magana. Hanna ce ta shigo ɗakin. Taɓa baki Moha ta yi. Shona kam a ranta take faɗin, "Iska na wahalar da mai kayan kara." Shigowa ta yi sarai ya ga ya Umar sai kamar bata gan shi ba, sai da ya sakar mata murmushi ya ce, "Indo kenan, bari ni na gaida ki." Tsaki Moha ta ja kafin ta miƙe tsaye ta bar ɗakin. Yayi Himo kallon Baffa ya ce, "Baffa, Baffa, za ni Bangkok." Baffa ya ce, "To tafiyar ce baka so ko kake haɗa rai ko me?" Hanna hannun idanunta ta sauka a kansa suka haɗa ido, saurin janye nata ta yi. Baffa ya ce, "To kwana nawa za ka yi?" Eh, na yi wajen yana faɗin shekara dai. Yana faɗin haka ya yi waje tare da nufar ɗakin Inna. Tana zaune tana faɗin, "To ni da kake min kuka a nan me na yi miki? Ka ji ni da ƙaniyar yarinya." Yahimo yana daga bakin ƙofa ya leƙa fuskarsa ya ga Moha kwance a ƙasa tana birgima. Taɓa bakinsa ya kafin ya ce, "Inna, za ni Bangkok wasu shekaru." Da sauri Moha ta ce, "Alhamdulillahi ya Allah." Da mamaki yake kallonta. Lallai Allah kaɗai ya san tsanar da yarinyar nan take masa, shi yasa gaba ɗaya ta fice a ransa. Bai tsaya jiran mai Inna za ta ce masa ba, yayi waje abinsa. Manal ce zaune da Ummi suna shira. Tun safe ta sauka a nan gidan uncle ɗinta za ta wuce. Miƙewa ta yi ta ce, "Bari na je." To masu sauraron mu, duka duka anan muka kawo ƙarshen shirin, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. Ku gafarce ni rashin kawo muku labarin nan akan kari, wasu al'amura ne ga mura ina fama da shi. Maganar gasa kuma tana nan fa har yanzu dai shiru. Ko da sai an gama labarin sannan za a fitar da wanda ya ci na ɗaya da wanda ya ci na biyu. Ni ce taku Umma Arfat, ku yi mana sharing a group group naku na WhatsApp. Allah Ubangiji ya ba mai rabo sa'a.